Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana na musamman, ina mana fata alkhairi. Musulmi na faɗin duniya duka, ina mana fata alkhairi. Azumin da muke ciki, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ladashi. Jiya mun gani cikin jaridu, shugaban ƙasar Burkina, ƙasar Saudiya ta yi mai afrofuzan ƙin ta gina masallaci 200 a cikin ƙasar Burkina, inda ya ce ma ƙasa Saudiya idan suna so su gina mai kamfanuka cikin ƙasa ta yi domin 'yan ƙasashe su samu aiki yi, ya da a gina wannan masallacin ne a cikin ƙasar shi. Menene ya sa yi wannan magana? Na farko, Saudiya tana amfani da irin wannan dama ce idan ta ga akwai wani shugaban ƙasa wanda yake musulmi. To sai ta yi amfani da wannan dama ta cuci ƙasa a sunan musulunci. Sai ta zaka ta gina masallacin nai. Wannan masallacin nai ba wai gina su ne kaɗai kawai za a yi ba, a'a, za a samu wannan 'yan ƙasa wata aƙida ta rarraba musu kawuna, kamar yadda an kai a cikin ƙasar Najeriya. Gabanin ai ta wannan rarrabuwar kawuna da ake a da Najeriya, babu wani rarrabuwar kawuna da ake yi, amma Saudiya ta shigo ta yi ta yi musu abubuwa da makarancin nai da yan abubuwa da wasu aƙidodi har suka raba kawunan 'yan Najeriya. To, Ibrahim Traore ya yi hakan gani saboda yana son 'yan ƙasashe su dunkule wuri guda. Sannan duk wata ƙasa ta duniya in dai akwai musulunci, to musulmai su suke gina kansu masallacin ne. Malumma suna ce muna, da ka gina masallaci, to gara ka gina makarantar Islamiyya ta hi masallacin. Saboda mi? Saboda Allah ya ce kada ka yi sallah har ka san shi shi ko wane ne. Shine aka cewa cikin mai ahalari ya ce kada ka yi addini har ka san Allah. Menene yasa kada ka yi addini har ka san Allah? Na farko, ba ka yi ta sallah kamar aitan nas, baka san ƙabli ba, baka san ba'adi ba, baka iya fatiha ƙwarai, baka iya wanka ba, baka iya alwala ba, baka iya tsarki ba, baka san komi cikin addini. To kaga ga irin hakan na sai maluma suka yi kiyasi da cewa da a gina masallaci gara a gina makarantar islamiyya. Wannan abu da shugaban ƙasa Burkina ya yi ya nuna cewa shugaban ƙasa ne wanda ya zaka dan talakawa, kamar yadda shugaban ƙasarmu na Nijar ya zaka dan talakawan Nijar. Ku dai ba ku gani, wannan shugabanni uku da kuka gani, President Kafitan Ibrahim Traore, General d'Armée Assimi Goïta, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, sun zaka ne dan talakawa. Da 'yan siyasa ne za a cewa a zaka a gina musu wannan masallacin ne. To, ma'aikata 10 'yan an kai a cikin Burkina za su iya samun aiki fiye da yanda za a yi wannan masallacin nai. Masallacin nai alkhairi ne saboda musulunci ne su ma. To amma idan aka sama ma ma'aikata 'yan ƙasa aiki yi, to za su iya su kansu gina ma kansu masallacin nai. Kuma sannan mu sani da cewa wannan shugabanni da kuka gani na namu, shugaban ƙasa mai albarka Abdurrahman Tchiani, ku diba ya ɗobo ƙuduri, wani ƙuduri wanda duk wani wanda zai kafa kamfani a cikin ƙasar Nijar, to dole ne sai ya san da cewa 'yan Nijar ya ba su darajar su fiye da duk wani baƙo. Duk wani aiki da za a iya hidda a cikin ƙasar Nijar, to ɗan Nijar ne za a ɗauka, sai in dai ɗan Nijar bai samu wuri ba a ɗauki wani baƙo. Wanda muna alfahari da wannan. Kuma sannan irin kwantarar da an kai da ƙasar Shin, za a zakkuwa a yi bincike a gani in gaskiya ce, in ba gaskiya ne a maido ma Nijar martabarta a cikin wannan kwantara da aka yi. Na farko, ɗan Nijar an hiddo mai valar ƙin shi. Sannan 'yan Nijar sun gani a ƙas, alhamdulillahi, kamar yadda shugaban ƙasar mai albarka yake nan ga aiki. Duk ƙasa, idan ɗan ƙasa na da martaba a cikin ƙasa, to wannan shine ya zama alkhairi ga 'yan ƙasa. Wanda muna alfahari da wannan shugaban ƙasa mai albarka wanda ya hiddo muna martabar mu a idanun duniya. Sannan kuma yana nan yana aiki. Ina kira ga masu kuɗinmu na Nijar suma, duk inda kuke, diaspora da sauransu, Ku zaka ku buɗe kamfanuka, gwamnati ya buɗe ƙofa buɗe, ya ce duk wani ɗan Nijar mai son ya buɗe kamfani, ya buɗe kamfani a cikin ƙasar Nijar, kuma zai samu mahimmanci. Duk wani aikin da za a yi na gina uranium ko na gina zinariya ko na gina charbon ko na beto arzikin ƙasar Nijar, aka ce sai an ba ɗan Nijar, sai in ɗan Nijar bai iya hiddo shi ne ba, sannan a biɗi wata ƙasa. Kuma ko an biɗi wata ƙasa, to ɗan Nijar za a ba shi balar, shi ne zai yi aiki cikin
Monsieur le Président, mun ji an ce yau ayi réunion, to muna son ku ɗan yi mana takaitaccen bayani akan abubuwan da anka tattauna a wurin réunion ɗin da anka yi, insha Allah, domin al'umma suna son su ji ƙarin bayani.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wannan tambaya da ka zo ta min kai min yana da kyau a ba da amsa al'umma su jiya. Yi haka nan ne, yau le 23 2025 mun zamna tare da mutanen baladiya. Sun karkire mu kuma bisa zance wanda sun karkire mu bisa al'ummarmu ne. To, na a sha kunna al'umma na sun kai. Saboda sun ce cikin wanga wata na azumi da muke, akwai abubuwan da ba su son a yi shi. Na farko sun ce kawai zuwa kawai baza, ƙarshe baza. Mutanenmu suna zuwa, suna shiga cikin tare da matan Laraba da komi, sun ce fa in sun gani za su kama mutane. Na farko. Na biyu, ga sallah kuma sun ka ce taron da aka yi a taron mai dan sa'a, abin yana ka faɗa da komi, sun ce kamu za su yi. Shine na biyu. Na uku, sun ce to ku gyara al'umma ku bisa harkar takardu. Ku gyara al'umman ku bisa harkar takardu, kowa shi ta shi samu shi takarda ta ƙasar tashi. Kenan mu 'yan Nijar mu tamu ta 'yan Nijar. Na huɗu shine kuma aski wannan wanda ake yi, sun ce su ba su son wannan aski. Ba su so, ba su so. Kenan wannan aibo zai kawo mutane sai al'umma matsala. Kenan al'umma sai a san zaman da ake. Kuma kun sani mutane wannan su suna kyautata mana nan a Zalletan, suna kyautata mana. Ba ka wasu jihohi ne ba.
Sosai.
Ba ka wasu jihohi ne ba. Tunda duk mutum ya tura matsala ana gyara mai, kenan ba kawai wata abu suma wasu jihohi ne ba.
A gaskiya.
Kenan Laraban su kansu masu ma'aikata su ke son ma'aikatan su, kenan ko wani abu Allah kiyaye zai tashi, su kansu za su tashi, mu mu ta tashi tare da mu. Kenan sai a samu ayyukan ban kirkin abu. Hakan ne yake. To kaji dai taro, takaitacce dai bayan da na baka taro wanda mun kai yau.
Monsieur le Président, mun ji ku yi magana akan takardu, to muna son ku faɗa mutane kamar irin takardun da ya dace a ce sun yi.
Wannan tambaya da kami yana da kyau saboda a faɗakarwa jama'a su gane abin da ake nufi. To abin da shike na farko, muna son mutum ɗan Nijar ka samu ka tafi ka ɗauki carte consulaire. Ita ce wannan carte consulaire tamu ce ta Nijar. Ka je ka ɗauke ta, ita ce carte consulaire. Idan ka ɗauke ta, Allah ya sa ka same ta, sai ka je ka yi shahada sahiya. Shahada sahiya ga ta nan wannan, ita ce shahada sahiya tasu nan, tana Libya, Zalletan. Ita ce wannan shahada sahiya tasu, sai ka je ka yi ta. In kuma baka tai ka yi ta, saboda duniya ba mishi ma'aruf, akwai hatar. Sai ka ga a ce baldiya ya kama mutum ko wani abin ga wani iko ya kama mutum, shi ko suna taya su yi tashi. Ita ce wanga ta galib can suka mutane saboda su yi tashi mutum su gani lahiyar shi yake su sake shi.
Su yi
amma su yi bizikin shi. Amma sai su ce shi ta shi wagga ta gazayya. Eh, haka ne bayani yake.
Idan kai kwansila ta biyu sai ka yi shahada salfiya, ga ta kuna gani, bari a nuna muku ita, ga ta kuna gani. Ga ta kuna ganin kashi in ne na a bisa gare ta ɗaya ɗaya ɗaya, ɗa nawa a gare ta?
22.
Ɗa 22 babu a gare ta. Ko da 'yan baladiya sun zo da ka nuna musu ita halas, don sabida wagga tana cikin ɗaya daga cikin mayya-mayyan takardu wanda in ka yi su to insha Allah, insha Allah, ko da iko sun ganka da ka nuna musu ita, insha Allah za ka samu ka fita lahiya, insha Allah. In dai ba azzaluman mutane na ba, in dai iko na ƙwarai na, to insha Allah da ka nuna musu ita ko su da kansu sun san da wagga takarda lallai a wagga shi takarda Mai kyau ce insha Allah, babbar takarda ce insha Allah. To Allah dai ya samu dace. Wagga bidiyon ga shi sharing ki ne domin 'yan uwa su gani insha Allah su amfana. Bari mu gwado muku ita ma consulat insha Allah. Monsieur le président, ku ɗago musu consulat su ganta.
Eh, ga tanan carte consulaire.
To ya masha Allah.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.